Humaira hana ta aka yi ma ta ɗauki hoto da Shafawali. Sai da Shafawalin da yake ita Shafawali ba ta da wulakanci. Sai da Shafawalin ta hango ta sannan ta ce a ayi haƙuri a bata ta zo ta ɗauki hoto da ita. Sai na tariyar baya daga wannan bidiyon ne dariya ciki na kamar sai na tariyar baya na je na ga bikinta da ita da Rara. Sai na ga waɗannan irin gwalagwalai ta saka, wanda wai ana magana cewar mijinta shine me ake shugaban mawaka ko shugaban mawaka na Najeriya na Hausa. Wanda wai shugaban ƙasa ya san da zaman shi. Ita ko wannan ba mawaƙiya ba, ba fim ba, kawai 'yar kasuwa. Kawai 'yar kasuwa ta zo ta baza capacity. A wata 1 zuwa 2 ta yi sunan da ita kanta bata yi ba, mijinta bai ba. To shi yasa ake cewa idan ka samu dama kai amfani da damar ka, sannan idan ka samu dama kar ka wulaƙanta wani, kar ka ci zarafinsa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da ni ce Humaira ina dosar gurin na ga gwalagwalai suna min sallama, ba zan ma fara tunkarar ciki. Sannan abin takaicin, wai da ta tashi sai ta sa lifaya, da ta tashi sa lifayar sai ta saka wai rigar jis a jiki. Dama lifaya ana sa mata rigar jis? Idan sanyi kike ji, me yasa ba za ki sako rigar sanyi ba, ki sako manyan kaya ko ki sako ƙananan kaya ki sa babbar rigar sanyi? Amma sai ki sa rigar jis a jiki, sannan ki ɗora lifaya, sannan ki saka wata shegiyar hula taki kamar ta 'yan dako. Ke ala dole wai sai an ce biki damu da duniya ba. Ita Allah dole sai an ce wai bata damu da duniya ba, bayan ba wanda ya kai ta san duniya, ba wanda ya kai ta san a girmama ta, ba wanda ya kai ta san cewar a wai yau a faɗe ta a ce ita mai kuɗi ce. To mun ga biki yayi biki, su Shafawali da su FMK da su 'yar Umma da sauran dai manyan mata sun nuna su fa manyan mata ne, wanda gaba ɗaya manyan matan, ba maganan matan industry ake ba, dan 'yan matan fim ma matan industry wanda suke botsar botsar suke bankar bankar ba su ma sun je wurin ba. Ita matarka ta je bikin da ake nuna gwalagwalai, ta je wa mutane da gumama a jiki, kai kuma ka je an maka naɗi yanda ka san me sai da maganin gargajiya. Me ke fa? Wai dama amma me naɗin nan haushin ka yake ji ko? Dakta shugaban sarkin mawaƙan Hausa kenan. Amma me naɗin nan haushin ka yake ji? Kai da na farko ba mai sai da maganin gargajiya ba. Kai da ma sarautar da aka baka kenan, dan ka ma fi kama da ita, dan wannan naɗin da aka maka. Yawanci masu sai da maganin gargajiya na sani suna irin wannan naɗin. Amma wani yanzu aka kira aka ce za a ban sarauniyar matan jihar Kano, ba zan ba iya ma ni Kano a ban, zan je da guduna da farin ciki na da waye da sauransu. A ba zan yadda ai mun naɗin da za a ce ai wannan kamar irin sarauniyar barayin jihar Kano bace. Allah ya sa mu dace. Sarki, muna taya ka murna da mu ba ma bakin ciki, ba ma bakin ciki da abin da Allah ya ba mutum, wanda mun san cewar mutum ya fi mu komai.
Wai wai wai, to naira miliyan 1 ba kafin ma a wannan zo gurin, wai matsoke, wai sun ce wai saboda wai jiya wai sun ga Shafawali za ta yi bidiyo da ke taya haka tarin gumoki, kuma sannan ni kuma mun tsaya an yi bidiyoyi an sassaka, wai shi da suke fito suke ta wannan iskancin, suke ta wannan jahilcin, wai suna cewa wannan, wai suna cewa wai maula ake ke bari ki ga ba za a fara bidiyon nan ba ma sai na ɗauko miki ambulance, sa ambulance sa su ganki sa tirikwata, mu za ku zo ku yi wa iskanci, wai maula. To na rantse da tsarkin to.
Wanda ya ansa suna ne Kamola, ku je ku gane ta, ba ku da rabon ganin ta, don ko lahira mai rabo ka ganin su.
Na gode, wanda ya fika shekaru ya fika komai a duniya. Ta ajiye muku point kuma sannan dakata man gaya musu wani abu, tsaya kuma ku gani. Maula dai ai in ce dai duk yanda kai maula ta ajiya nan ba za a ce za a ɗauki kuɗi ko a yi min transfer a cikin wannan uban taron, kuma su ne manyan taro ba ko? To na rantse da Allah, tun ran da na fito daga gidan yari washe gari na fito na fara wannan kururuwar ta an ɗaura min an ɗiban min jini, gashi nan har gurin bai har yanzu yana yayi baki, gashi nan kuna gani yayi gudaji gudaji, ban san me matsalar gurin ba. Idan ba ita ta kira ni ina sama a daidai sau ta ce min in tura mata account ɗina ta samun wani abu ba, Allah ya tsina, ina tura mata ta tura miliyan 1, ta ce min kuma idan Allah ya tana wani aiki, amma duk sanda ta yi ɗan less busy za ta kira ni za yi wata magana. Kun ga kuwa na fi ƙarfin wannan ku ce wai ni maula na je yi. Maular ce ta biya buƙata, ko da kusan gidan kuke so in zo in yi muku bara ku yan mun tsinannu, tsine musu.
Tsinannu da baku
Ce ne musu la'anannu.
La'anannu.
Wanda kuka bar gidajen iyayenku.
Kuka kare waje ba ku aje komai ba sai gulma wani, wani bai damu da ku ba, kun damu da shi. Dan ni ga ni ma na Hassan naira 5 da dumin wani.
Na gode.
Ko ya
Wanda ya fika shekaru ai ya fika komai. To.
Wai wani Shafawali ko an je mola, ku ku je ku yi mola wurinta.
To
A abun ga zuwa ma wurin mutum wuri ne.
To ni billahi lazi, tun lokacin da nake cikin wannan kisa kisan, ga lokacin EFCC da aka yi min wannan tarar ba kuɗi, lamari duk sun jajja baya, ga Facebook ɗina ya lalace, bare kuma YouTube. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, in na mun taɓa following ɗin juna da ita, Allah ya tsina ka tara ko kuma ga receipt nan na sa muku ku gani ku mutu. Kenan yanzu na gaya muku jiya abin da aka yi mun a gurin bikin nan, sai ku yi bakin ciki. To jiya sai da FMK ta haɗa wannan baiwar Allah akwati guda ta kaya, yanzu haka zuwa za a yi a karɓo. A jininmu ne. To wai tsaya tukunna, wai kai shi wanda wai ya fika, wai idan baka nuna masa ya fika, kai kanka tsinanne. Idan ka san wani ya fika, kai ka san ka fi wani, so kake a fito da darajar ka, baka so ka ji okay, saboda ku sai dai ku gani ta sikirin ko. Sannan kuma yan ƙarshen katanga kuma har gobe zan fasa muku ba. Ashe wai an tafsa wai sit sit ta yi table nawa ne? Table nawa? Mu muna table 10 ko? Har da akwai yan table 100. Na ce cap ijan kuna cikin jarrabawa.
Sako ga uwar amarya, uwar amarya, na gode, na gode da abubuwan da kin ke ga mata kanas ga lalle na yi miki.
Na gode. Sai da ta yi lalle fa sannan ta tafi gurin bikin nan, aka buga mata ojoju. Juya musu bayan. Kun gani? Aka buga mata ojuju da saboda bikin nan. Duk wanda ya zage ni sai na ci tsinin gindin uwarsa, ko ta comment din ne wallahi sai na aika mata shi, saboda ba zan yadda ba. Ku bakin ciki in dai abu ba da ku ya faru ba. Ni bikin yan Kannywood wannan, kai kai kaza da ba a gayyace ku ba, babana babata kun zo. Abinci ne ko da yake gaskiya dama fa dole su yi magana an ta Hafsa. An yi abincin biki kula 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 kula, sun ga ana ta shiga da abinci iri iri. Wallahi ban taɓa cin wata taliya ba yar China da ake cinta da kwata sai jiya. Wai si ne wai to sun riga sun ga an shiga da wannan kan abincin, kuma suka ga irin gurin duk kosassu ne da wayayyu, ba a talauci a cikin lamarin, suka tabbatar da dole sai ai ban da abinci. Wala ta ina wata fa da baba suka tawo ki matsona, wallahi wata da baba suka tawo har da jakarsu irin ɗibarikan nan.
Wasu da mata suka wuce
irin wannan jikar ballaga za a hanya, wannan jakar ballaga za a hanya, ita suka zo don su ci abinci. To abu ne aka yi shi a tsare iyamu, sabga ce tamu tamu itamu itamu, mu masu kuɗi. Yar guda ɗaya ma gwal jiya ta saka, sai dai ku mutu ku je ku ga bidiyoyi. Ai ai bidiyo, a'a, bakin ciki ne zai kashe ku. Kuma wallahi yar guda dai ko alfarmar Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan yar, wannan mata sai ta ba ku mamaki, wallahi sai ta ba ku shi. Daga na nesan da kuke turo da haudin zuwa na kusan, duk gutsun uwar babanku. Allah Ubangiji ya kai mu bikin Ramlat da Shatu take manta sunanta nake, Allah ya kai mu. Amma fa an yi biki a tsari, an yi biki na class, a rasa gane uwa amarya, a rasa gane amarya. Zamani. Yar guda jiya yama ta shiga, ita ma sai ta shiga cikin yama, tabbaza capacity a cikin Sajiya Shafawali su FMK. Mai kuɗi ba shi da matsala idan ba da kanta FMK shekaran jiya a gurin kamu, in ba da kanta ta yi min haka ta ce in zo ba, Allah ya tsina. Gurin da ba wanda ya isa ya shiga daga su Aisha Umaira sai uwa amarya sai su waye wani inda ko kaga na bidiyo na rubuta duniyar gwalagwalai. Wallahi ta kira ni kuma na je muka zauna muka yi, aka tsugunna tsugunna na gaggashe su. Wai wannan tsugunnan ma da na yi, wai kun ce mola ce, to dan tsinin gindin uwar mola ta biya, tun da gashi nan na buɗe, gashi nan kai na sa data. Da so kuka in rasa abin bakin zagin ku, ai ni da in rasa bakin zagin ku, na rantse da tsarkin mulkin Allah, ƙara da me zan kwatanta? Wallahi ƙara abin na yar guda ɗaya.
Ayyuka mabambanta, wannan aikinta ne, wannan ma aikinta ne, wannan ma aikinta ne. Hamshakiyar mace kenan mai kamar maza, wanda da yawa aikinta yake bambanta ta da sauran mata. Ba kowa ne ya fahimci haka ba sai idan ka santa, sai kuma idan ka san aikinta. Kuma kaɗan kenan daga cikin irin manya-manyan ayyukanta da take yi, wanda duk inda aka ga aikin Hajiya Shafawali ana iya bambanta shi da kyakkyawan tsarin da take iya fitar masa da zane da kuma ƙarko da ingancin irin ayyukan da take yi. Ana kiranta da mace mai kamar maza domin kuwa maza da yawa a ƙarƙashinta na ci a mabambantan wuraren aikinta, wato site-site da in ka je zaka ga tarin maza da mata suna gudanar da ayyuka. Wannan kaɗan kenan a babun wace ce Hajiya Shafawali. Da wannan ne kuma ta zama giwar mata da yawa, mata tana burge su kuma ta zame musu abin koyi, duba da irin yadda take gudanar da ayyukanta cikin tsari.
Kuma cikin nasara da nagarta. Wannan ya zama ilimi da saƙo da kuma ƙalubalen iyaye da suke daƙile 'ya'yayensu wajen barin su su karatu ko kuma hana su su karatu, da kuma wanda suke daƙile 'ya'yayensu mata wajen hana su yin sana'o'i na hannu da kuma kasuwanci. Ita dai Shafawalin, ga ta ku kalle ta. To biloniya ce wanda kuma take taimakon marayu a bayan fage da da yawa mutane ba su sani ba. Ba ta buƙatar a faɗi ba kuma ta buƙatar a kira sunanta. Ga mamakin mutane da dama shine a kalli irin manya-manyan ayyuka irin wannan kuma a ambata mace ce ta yi? To ba wai ba ne, wannan zahiri ne, aikin Hajiya Shafawali ne wanda duniya ta gani ta sani. Da yawan mutane ko da ba su santa ba, sun san ayyukanta mabambanta. Saƙon da yake ciki shine ga ɗaukacin 'yan kasuwa, musamman ma mata, wajen jajircewa da ƙara ƙaimi da ƙwarin gwiwa don tsayawa akan abin da